Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga ɗan mutan Gumel da kanun labarai.
To Murtala, an tabbatar da mutuwar mutane huɗu sakamakon girgizar ƙasa mai ƙarfin gaske ta afku a gaɓar tekun yammacin ƙasar Japan jiya Litinin. Isra'ila ta bayyana wani sabon mataki na kai hare-hare a zirin Gaza, inda ta sanar da ranar Litinin cewa za ta rage yawan sojojinta a Gaza. Daga nan za a ji cewa ƙasar Habasha da Jamhuriyar Somaliland sun rattaba hannu kan wata yarjejeniya ta farko da tarihi wadda za ta ba Habasha damar shiga tekun Bahar Maliya.
To bayan labaran duniya za ku ji cewa gwamnan jihar Filato da ke arewacin Najeriya, Caleb Mutfwang, ya ce abin da ke faruwa a jihar ya wuce zancen rikicin kabilanci ko kuma faɗa tsakanin manoma da makiyaya.
Let us call a spade a spade. This is simple genocide.
A jihar Bauchi kuma jami'an tsaro ne suka cafke wani mutum bisa aikin samar da iskar gas ba bisa ka'ida ba ko kuma ba ta hanyar da ta dace ba, to sai dai fasahar da ya kirkira ta sami kyakkyawan yabo.
Irin waɗannan masu wannan talent da kuma initiative, kamata ya yi state government ko federal government ta taimaka musu.
Shin yaya yanayin demokuraɗiyya yake a ƙasar da shugabanta mai shekaru 91 a duniya, wanda ya kwashe tsawon shekaru 42 yana mulki, yake? Muhawarar kenan da shirinmu na Tsaka Mai Wuya na yau ya kunsa, inda Aliyu Mustapha Sokoto ya soma sabuwar shekara daga ƙasar Kamaru. To amma kafin nan sai a gyara zama domin jin labaran duniya tukunna.
Jama'a, salamu alaikum, ga labaran duniya. An tabbatar da mutuwar mutane huɗu sakamakon girgizar ƙasa mai ƙarfin gaske ta afku a gaɓar tekun yammacin ƙasar Japan a yammacin jiya Litinin. Hukumar kula da hasashen yanayi ta ƙasar Japan ta bayar da rahoton girgizar ƙasa fiye da 10 a tekun Japan da ke gaɓar tekun Ishikawa da wasu larduna da ke kusa. Mafi girma cikin girgizar ƙasa ita ce mai ƙarfin maki 7.6 a ma'aunin girgizar ƙasa, kuma ta tayar wato ta katse wuta tare da rushe gine-gine a yammacin gaɓar tekun babban tsibirin Japan na Honshu. Akalla gidaje shida ne girgizar ƙasar ta lalata, inda mutane suka makale a ciki, in ji kakakin gwamnatin Yoshimasa Hayashi. Gobara ta tashi a birnin Wajima da ke lardin Ishikawa, kuma an samu katsewar wutar lantarki a gidaje fiye da 30,000, in ji shi. Shugaban Amurka Joe Biden ya ce Amurka za ta ba da duk wani taimako da za ta iya. Isra'ila ta bayyana wani sabon mataki na kai hare-hare a zirin Gaza, inda ta sanar ranar Litinin cewa za ta rage yawan sojojinta a Gaza yayin da take ci gaba da kai hare-hare kan Hamas a yankin. Sanarwar da rundunar sojojin Isra'ila ta fitar ta ce ana sa ran janye sojojin zai rage raɗin tattalin arziki da kuma baiwa sojojin damar ƙarfafa ayyukan da ke tafe a cikin wannan sabuwar shekara da muka shiga, saboda yaƙin zai ci gaba kuma har yanzu ana buƙatar ayyukansu. Rear Admiral Daniel Hagari ya ce ana sa ran ci gaba da yaƙin. Makasudin yaƙin yana buƙatar dogon fada, in ji shi a ranar Lahadi. Isra'ila ta kuma janye tankunan yakinta daga wasu yankunan Gaza, a cewar mazauna wurin. A ɗaya ɓangaren kuma, an rufe hanyar shiga tashar fili, wato filin tashi da saukar jiragen sama mai cike da cunkoson jama'a ta John F. Kennedy da ke New York, yayin da masu zanga-zangar goyon bayan Falasɗini suka hallara a filin jirgin a karo na biyu cikin mako guda. Hoton bidiyo da aka fi a yanar gizo ranar Litinin ya nuna motoci suna tafiya a hankali, wasu na ɗaga tutocin Falasɗinawa, kuma 'yan sanda sun kafa shingen bincike don karkatar da akalarsu. An hana motoci shiga ɓangaren da matafiya suke bi da yammacin jiya Litinin, sai masu tikitin tafiya ko ma'aikata da masu ɗaukar fasinjoji. Hakanan an takaita zirga-zirgar jiragen ƙasa da ake kira air train da ke ɗaukar matafiya zuwa wurin jirgi na wani ɗan lokaci ga fasinjoji da ma'aikata masu tikiti.
Tunan ba da jimawa ba Sarfilu zai sake shigowa da labaran duniya kashi na biyu. To amma kafin nan, gwamnan jihar Filato da ke arewacin Najeriya, Caleb Mutfwang, ya ce abin da ke faruwa a jihar ya wuce zancen rikicin kabilanci ko kuma faɗa tsakanin manoma da makiyaya. Yayin da yake gabatar da jawabin bikin sabuwar shekara ga jama'ar jihar, Gwamnan Mutfwang ya ce lokaci ya yi da hukumomin da lamarin ya shafa za su fuskanci lamarin da gaske domin shawo kansa. Wakiliyarmu Zainab Babaji na ɗauke da ƙarin bayani.
Gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang ya ce kashe-kashen da ke aukuwa a jihar Plateau tsantsan ta'addanci ne da wasu ke aikatawa kan jama'ar jihar, kuma dole ne a tunkare shi akan ayyukan ta'addanci idan har ana so a yi nasarar dakatar da kisan mutane da barnata dukiyoyi a jihar. A jawabinsa na sabon shekara, gwamnan na jihar Plateau Caleb Mutfwang ya ce a tsakanin watan Afrilu da Yuni na shekarar da ta gabata an kashe mutane 400, yayin da 'yan ta'addan suka kashe mutane fiye da 160 a ƙarshen shekarar.
It is a misrepresentation of facts to describe these needless and unprovoked attacks on our people as a farmer-herder clash. Let us call a spade a spade. This is simple genocide.
Gwamnan na jihar Plateau Caleb Mutfwang kenan ke cewa kuskure ne a alakanta harin da aka kai wa mutane a matsayin rikicin manoma da makiyaya. Mu faɗe shi ƙarara, kisa ne na ƙare dangi.
I wish to declare a week of mourning from January 1st to January 8th, 2024.
Gwamna Caleb Mutfwang ya ce ya ware mako guda don yin makoki tun daga ranar 1 zuwa ranar 8 ga watan Janairun 2024. Ya kuma buƙaci al'ummar jihar su dukufa da addu'o'in kariya daga masu mugunta da suka tasar wa al'ummar jihar. Gwamnan ya kuma yaba wa hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa da ta jiha saboda kayan tallafi da suka kai wa waɗanda ke gudun hijira. Sanata mai wakiltar tsakiyar jihar Plateau Diket Plang ya ce babbar matsalar ita ce yadda maharan ke mamaye gidaje da gonakin al'ummomin da suka kora daga ƙauyukansu.
Wurare mutum kuma masu kwacewa ma ana mining.
Wato ana haƙan ma'adinai kenan.
Yauwa, to muke da a nema da barbaro a rage irin wannan ayyukan wanda ba tare da permission ba, ba tare da izini ba. Domin kafin ka yi mining ka samu ainihin license, a san ko waye kai. Na roka kuma taimaka masu da su kayayyakin su gyara gidaje su koma gida. Ana cikin wani abubuwan duka, me yasa ba taba yin arrest ba? Me yasa ba taba kama wani a arrest ne shi, a prosecuting ne shi kuma ya faɗa wanda ya zo tun da baki ne ba? Shi ne shi Senator Lalong ya ce shi ma ya kamata mu samu North Central Development Commission.
Wato wata hukuma da za ta gina ko kuma inganta jihohin da suke tsakiyar Najeriya.
Ke tsakiyar Najeriya. To wannan commission za dinga son abubuwa a ciki. To da wannan akwai asusu. Federal government tana tura kuɗi a wurin. In ga yin amfani da wannan asusu a gina su dan wuraren tsaro, a donating ma masu tsaro, a dan providing equipment ma masu tsaro, kayayyaki ma masu tsaro, so that effectively za su yi tsaro.
Tuni dai gwamnatin tarayya ta amince da ƙara tura dakaru a yankunan da ake samun matsalolin tsaron don kawo ƙarshen su. Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Jos a Najeriya.
To a gaida Zainab Babaji, kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a nan Washington DC. Yanzu ga Sarfilu ya dawo da karashin labaran duniya.
Jiragen saman Rasha sun kai hari a wata jami'a da wani gidan adana kayan tarihi da ke alaka da wasu fitattun masu rajin kare ƙasar Ukraine a ƙarni na 20 a ranar Litinin, inda mazauna yankin suka sha alwashin gyara barnar. Farko ya farfasa tagogi da yawancin rufin jami'ar a Gagarin ta ƙasa a wajen yammacin birnin Lviv na Ukraine, inda Stephen Bandera, wani jarumi ga mutanen Ukraine amma mugu a cewar ƙasar Rasha ko kuma Kremlin, wanda ya karatu a can, ya ci karo da abin da zai kasance zagayowar ranar haihuwar Bandera shekaru 115. Na biyu ya lalata wani gidan kayan gargajiya da ke kusa da Rom Shukhevych. Dukansu mutanen biyu sun kasance manya a wato manyan jigo a juriya da kishin ƙasa ga mulkin Soviet, kuma suna da alaƙa da rundunar sojan Ukraine UPA, waɗanda suka yi yaƙi da sojojin Soviet a yaƙin duniya na biyu. Ƙasar Habasha da Jamhuriyar Somaliland mai cin gashin kanta sun rattaba hannu kan wata yarjejeniya ta farko ta tarihi wadda za ta ba Habasha damar shiga tekun Bahar Maliya, in ji ofishin Firaminista Abiy Ahmad ranar Litinin. An bayyana hakan ne a birnin Addis Ababa, inda shugaban ƙasar Somaliland Musa Bihi Abdi ke ziyara. A cewar Habasha, Ahmed da Abdi sun rattaba hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna ko MOU a taƙaice don haɗin gwiwa a babban birnin Habasha.
Ya ce yarjejeniyar na da niyyar yin aiki a matsayin tsarin haɗin gwiwa tsakanin ɓangarorin biyu. Sanarwar da ofishin Ahmed ya fitar ta ce yarjejeniyar fahimtar junan za ta samar da hanyar tabbatar da burin Habasha na tabbatar da hanyar shiga teku. Daga ƙarshe, jiya Litinin hukumomin shari'a a ƙasar Tunisia sun ba da umarnin tsare fitaccen ɗan jarida Zaid Alheni tare da gurfanar da shi a gaban kuliya bisa zargin ɓata suna, kwanaki bayan ya soki ministan kasuwanci, in ji lauyansa. Elheni zai fara zaman kotu ne a ranar 10 ga watan nan na Janairu akan zargin ɓata sunan wasu a shafukan sada zumunta. Lauyansa a Hayaci Hamani ya shaida manema labarai. 'Yan sanda sun fara kama shi ne a ranar Alhamis bayan ya yi tsokaci game da ministan a gidan rediyon cikin gida a wata hira da aka buga a Facebook, in ji kamfanin dillancin labarai na Tunusiya.
Sarfilu Hashim Gumel kenan aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. To a jihar Bauchi da ke arewacin Najeriya, wani matashi ya kirkiri wata hanyar samar da iskar gas ta amfani da kayan shara na roba, a daidai lokacin da duniya ke mararin wasu hanyoyin samun makamashi maras illa ga yanayi da muhalli. To sai dai yayin da jami'an tsaro suka cafke shi bisa koken makwabta jama'ar unguwa, fasahar tashi ta ja hankali har ma da birgewa. Daga Bauchin ga rahoton Abdulwahab Muhammad.
Bincike ya nuna cewar wannan fasahar da ake kira pyrolysis hanya ce da ƙasashen duniya ke bi don samar da nau'in makamashi don amfanin gidaje da kuma wasu na'ura. A halin yanzu wani matashi a jihar Gombe, Allah ya bashi fasahar kirkirar iskar gas ɗin ta yin amfani da robobi da leda da kuma tsohon man mota da ya gama amfani. Rundunar jami'an tsaro ta farin kaya ta ziyarci wajen da ake sarrafa makamashin iskar gas ɗin ƙarƙashin kwamandanta Bello Ma'azu, biyo bayan koke da makwabtan da suke wurin da ake sarrafa makamashin na iskar gas ɗin da suke cewa wari ke damunsu.
Wannan bawa Allah da Allah ya ba dama, ya ba hazaƙa, ya ba shi kuma dama ta gaskiya, yunkuri ne yana da kyawu, amma dai yunkurin sai sace ba daidai ba. But an same su daidai lokacin da suke ƙoƙarin fidda kayakin da suka sarrafa domin saidawa. Ba fetur ba ne, amma suna sarrafa abubuwa ne ya ba su iskar gas domin amfanin injinuka da motoci da dai sauran wasu ababe na yau da kullum na kasuwanci ko kuma amfanin gida. Yana amfani da wasu chemicals can wayanda idan mai saurare jiya ya san wayannan chemicals ɗin, sai kuma raw materials na yau da kullum da ake amfani da su kamar a tsohuwar taya, ledoji na wayanda ake yaddawa cikin gari da kuma injin oil wanda aka yi amfani da shi.
Wanda ya kirkiro fasahar samar da makamashin iskar gas ɗin ya yi bayani wa 'yan jarida game da wannan fasahar makamashin iskar gas.
Sunana Abubakar Aliyu, ni dan kasuwa ne. Fasaha ne mun je mun samu fasaha wanda duk duniya an santa ana yi. Da muka yi da muka ga Najeriya, don yanzu shekara daga yanzu shekara yanzu zuwa shekara 8 da suka wuce, duk 'yan kasuwa sun shiga jarrabawa da sai muka ce to mu ya za mu yi mu kawo sabon abu mu zo mu yi. To shine sai muka yi research, mun shekara 2 muna research akan wannan sabon fasaha na pyrolysis. Robobi sun yawa, an rasa ya za a yi da su. Shine sai duniya aka zo na masu fasa da suka ya za a yi a dawo da wa'annan abun su dawo mai abu mai amfani. Muna trial process ne duk first week of December da muka fara, just sati ɗaya da shiga sai muka gano akwai wari, sai muka to wannan abun bare yiwu a cikin gari ba. Kuma har ne ba na yi hirar su ma yancin sai muka tashi, alhamdulillah, takardar mu, takardun filin muka sama yana nan yana mota na, muka je can hanyar Kwami, muka je muka sai 100 by 100 akan za mu yi relocating.
To wani irin hatsari ne wannan fasahar ke da shi? Shin ko za a iya kaucewa hatsarin? Ga abin da Kwamanda Bello Ma'azu ya ce.
Hatsarin da ke ciki akwai dai environmental hazard and degradation, health hazard as well. Kuma mun gano siting of one location is very very bad because ya yi shi ne tsakan a gidaje na kwana, ba na ayyuka na kamfuna ba. Irin waɗannan masu wannan Talent da kuma initiative, to kamata ya yi state government ko federal government ta taimaka musu, ta ba su guri keɓaɓɓe wanda za su yi wannan abin har Allah ya sa ya ci gaba.
Abdulwahab Muhammad, Muryar Amurka, daga Bauchi a Najeriya.
To gaida Abdulwahab Muhammad. Masu saurare, wato kada a manta wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC, kuma a koda yaushe za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga Aliyu Mustapha da shirin Tsaka Mai Wuya.
Tsaka mai wuya.
A gaskiya babu wani ci gaban da aka yi cikin demokradiyya a ƙasar Cameroon. In ka duba, babu wani ci gaban da aka yi a demokradiyya. Zan iya gaya maka ma mun koma baya ne. Zaka ga akwai 'yan siyasa dewa da suke na fursuna da aka kama su domin dai suna so su fito titi su ba da ra'ayinsu, aka kama su.
Wannan demokradiyyar tamu ta ƙasar Kamaru demokradiyya ce kawai da take da suna, amma ba wata demokradiyya a ciki. Kowane ɗan adawa ya za a yi a saye ka, a sa ka a ju, in ka ƙi sayuwa kuma a buga ma guduma, a kulle ka ko a sa ka hijirar dole, kana ji kana gani.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, barkamu da saduwa da ku a wannan shiri na farko a cikin wannan shekara sabuwa ta 2024. Kuma za mu yaye kallabin wannan shiri na Tsaka Mawuya a wannan shekara din a ƙasar Kamaru, inda Paul Biya, shugaban wannan ƙasa ɗan shekaru 91 a duniya, ke ci gaba da mulkinta tun lokacin da ya faro shi daga ran 6 ga watan Nuwamba shekarar 1982. Muna maganar shekaru 42 da suka wuce kenan. Yanzu maganar nan da muke da ku, Paul Biya shine shugaban ƙasa mafi daɗewa yana kan karagar mulki a Afirka. Shine shugaban ƙasa a duk duniyar nan wanda ba ɗan jinin sarauta ba, wanda yake mulki ba ƙaƙƙautawa, wato bai tsaya ko ina ba tun lokacin da ya fara har yanzu a faɗin duniyar nan baki ɗaya. Ba da bayan haka, a duk duniyar nan ba za ka samu wani shugaban ƙasa da ya girmi Paul Biya ba, shine kowa tsufa. To kuma har yanzu da muke magana yana nan kan karagar shi ta mulki. To akan haka ne wakilinmu na can Kamaru, wato a birnin ta Yawunde, Muhammad Bashir Ladan, ya gayyato mana wasu gogaggun 'yan siyasa har guda huɗu daga jam'iyyun siyasa daban-daban na ƙasar Kamaru, ciki har da jam'iyyar da ke mulki ta Paul Biya ɗin, domin su zauna su duka su kalla kuma su gaya mana yadda suke kallon ci gaba ko rashin ci gaban harkar demokuraɗiyya a wannan ƙasa. To Muhammadu, bismillah, kai da bakinka.
Masu saurare, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Naku Muhammad Bashir Ladan da zan gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan birnin Yawunde, wato babban birnin Kamaru. Lallai kuwa maudu'inmu na yau za mu tattauna ne akan ci gaban da aka samu ko kuwa da ba a samu ba a fannin demokaradiyya a ƙasar Kamaru. Mun san cewa Kamaru tun 1990, kamar shauran ƙasashen nahiyar Afirka, ta rungumi wato demokradiyya a matsayin yanayi na tsarin mulki na tafiyar da kuma al'amuran ƙasa. To a yau dai muna tambayoyi ne ga manyan baƙi da muka samu. Daga cikinsu akwai wato Malam Shehu Usman daga Yawunde. Shehu Usman, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To she kuma Malam Muntari Hamisu daga wato Bamenda, babban birnin arewa maso yammacin Kamaru a yankin Ingilishi a nan ƙasar Im. Malam Muntari Hamisu, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Muna nan tare da kuma wato Alhaji Muhammadu Jafaru na jam'iyyar RDPC ko kuwa CPDM, shi kuma daga can Bertuwa kenan, babban birnin gabashin ƙasar Kamaru. Alhaji Muhammadu Jafaru, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Daga ƙarshe kuma ga Sise Bamanga, shi kuma daga birnin Duwala kenan, shi ma daga wato jam'iyyar 'yan adawa yake na FSNC. Sise Bamanga, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa tare da kai. Na ga kuma za mu fara maudu'in namu ne da kai, wato tambaya da muka taho maka da ita dangane da ci gaba ko rashin ci gaba da aka samu a fannin demokradiyya a ƙasar Kamaru tun 1990 da ƙasar ta rungumi wato demokradiyya matsayin yanayin tsarin mulki da gudanar da al'amura.
A gaskiya babu wani ci gaban da aka yi wato A cikin demokradiyya a ƙasashenmu, wato na Afirka baƙaƙe, musamman ma a ƙasan Cameroon, in ka duba babu wani ci gaban da aka yi a demokradiyya. Zan iya gaya maka ma mun koma baya ne. Don me yasa muka koma baya? Don a ɗaya zaka ga akwai 'yan siyasa.